بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Talata ce da ta daidai da 21 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 24 ga watan 12, wato watan Disamba, shekara ta 2013. Wannan shine kaset da muka yi wa lamba da D daga cikin jeren giyar karatuttukan ainihin muƙaddimar karatun littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wadda Malam Mashhur ya yi wa littafin. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin shafi na 10. Za mu tashi inda ya ce: wa zakarahu lahu مخلص السبت في كتابه السلفية الوهابية بالمغرب تقي الدين الهلالي رائد. Yana bayani dangane da tabbatar da danganta littafin Sabilun Rashad zuwa ga ainihin Taqiyuddin Hilali. Wato yana tabbatar maka da cewa littafin ya tabbata cewa Sabilun Rashad ɗin nan Taqiyuddin Hilali ne ya ainihin rubuta shi, da kuma ainihin yabo da ainihin kwarzanta littafin da jinjinawa ainihin da malamai suka yi wa littafin. Kamar yadda na gaya mana, ƙa'ida ce ta malamai na tahqiqi, a duk lokacin da aka zo gabatar da wani littafi a karan farko ko kuma wani littafi wanda bai shahara a wani zamani ko wani gari ko ga wasu al'umma ba, to dole ne kai da za ka yi aikin tahqiqin kai ƙoƙarin gabatar musu da dalilanka da za ka gamsar da su cewa wannan littafin wane ne ya rubuta. Na taɓa gaya muku wata hadisa da ta faru a masallacin Sultan Bello. Malam Bakar Gumi ya yi tafiya, sai Sama'il Idris ya ɗauko littafi, sai ya ce, "Ai ga wani littafi malam ya rubuta, amma bari ku ji abin da malam ya ce." Ya kawo, ya gabatar da abubuwa da malam ya rubuta a cikin littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Nan take sai jama'a suka kasu kusan kashi uku. Wasu suka ce ƙarya Sama'il Idris yake, wasu suka ce gaskiya ne, wasu kuma suka ce a bari malam ya zo. Waɗanda suka ce ƙarya ne saboda sun ce ba su taɓa jin Malam Abubakar Gumi ya yi magana a kan littafin koda da ishara ba. To kaga me ya taimake su akan ƙaryata Sama'il Idris da suka yi game da danganta littafin shine bai yi ƙoƙarin gabatar musu da ingancin dangantuwar littafin ga Abubakar Gumi ba a karan farko suka ji a wurin shi. Sannan littafin sai ya zo da uslubi wanda ike haƙiƙa aƙidojin na Malam Abubakar Gumi ne, amma salon maganganun da zafi ya saba wa yadda Abubakar Gumi ya saba magana. To duk lokacin da ka samu kanka a halin zaka gabatar wa da wasu ɗalibai ko wasu malamai ko wani zamani ko wasu al'umma wani littafi wanda yake shi littafin wani ne ya rubuta shi, ko an fahimta? Amma wanda ya rubuta ɗin jama'a ba su san ya rubuta wannan littafin ba, ko kuma littafin yana ɗauke da wasu abubuwa waɗanda sun saba abin da aka sani, kamar maganar da ne kwanaki. Haƙiƙa da a ce maganar da ne kwanaki ana ɗaga kai ana kallon maganganuna da nake yi ko, da ya kamata 'yan ɗariƙa musamman a nan Zaria su yi kwashinin ɗina. Littafin Alkawakibul Wahaja wanda na tabbatar da cewa na Malam Muntaka Kumasi ne. To sai ne wata magana mai ƙarfi a lokacin, ita ce cewa Malam Muntaka Kumasi ɗan salafiya ne. To da ya kamata su tuntuɓe ni akan wannan, don su kuma suna ta kamfenin cewa ɗan Tijjaniya ne. Da yawa daga malamanmu na Izala ma suna ganin cewa ɗan Tijjaniya ne, musamman an sha zaman muƙabala ana sakawa a program na hajjin bana. Duk shekara in sun je aikin hajji ana zama da shi da su, yana kare Tijjaniya, su kuma suna ƙoƙarin kare Izala. To kun ga da sai su amfani da duk waɗannan abubuwan.
Sai su ce, to menene hujjoji na? To ni kuma da sai in gabatar daga cikin dalilai na, shi kanshi littafin yake bayyana haka, domin dukkan 'ya'yan shi da jikokin shi da duk zuriyar shi sun yadda ya yi sharhin Ibnu Majah, dukkan su ba wanda yake shakka akan haka. A ƙarƙashin wannan, tunda ba su yi shakka wannan littafin ba, na biyu ba su yi shakka an fara buga littafin a zamanin shi ba, don na jin kamar na aje littafin ma nan kurkusa ne, an fara buga littafin tun yana da rai. Ba su yi shakka wannan ba, kuma har ma suke damuwa akan cewa shi babban yayansu wanda yake alkali yanzu shine ma kamar bai yi kazar-kazar na aimar maza a buga littafin ba. To kun ga, sai kuma na ce ɗan salafiya ne. To cewa ɗan salafiya duk ɗaya ne da cewa ɗan izala ne. To da ya kamata a yi questioning, a binciken me yasa ne wannan magana, domin in ba a bincike ni ba, to an yadda da abin da na faɗi. To kuma an yadda da abin da na faɗi, me yasa za a ci gaba da ce mishi ɗan Tijjaniya? To kuma an yadda da cewa ɗan Tijjaniya ne, me yasa wani zai zo ya ce ɗan salafiya ne kuma a yadda? Dole maganganun guda. To kun ga irin waɗannan maganganun ko yanzu misali, ran da duk na tashi zan karantar da littafin Ibnu Majah, daga cikin manya-manyan sharhohin da zan dogara da su insha Allah ko shine wannan sharhin nashi. To kaga ashe ya kamata a binciki magana, ka a ɗauke ta da wasa. To amma da yake ba a bincike, ba a damuwa da waɗannan maganganun da nake yi, wallahu musta'an, shikenan kawai zai aji kawai, shikenan ya yi su ya wuce kawai, shikenan. Ana ganin ya faɗi ra'ayin shi ne ya wuce kawai, kuma kowa ma shi ma yana da yancin ya faɗi nashi ra'ayin kawai, ko ka karyata kawai, ko kuma ma ka ji shi kawai ma ka yi biris ma, ba za ma ka ɗaga kai akan al'amuran ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To ƙoƙarin tabbatar da wannan ne malam ya ta kawo maganganun malamai da maganganun shi Hilali, sai ke cewa haka nan wani malami mai suna Mukhlis Asibti a cikin littafin shi mai suna As-Salafiyya Al-Wahabiyya bil Maghrib, salafiyar wato Wahabiyawa, 'yan salafiya da ke ƙasan Maroko, sai ce Taqiyuddin Hilali ra'id, Taqiyuddin Hilali ya wuce, wato ya rasu, a cikin shafi na ainihin wato 40 da ko 47, shi ma ya ambaci magana kenan, ya ambaci wannan littafi lahu, shine wa zakarahu, wa zakarahu, wa zakara ai alkitab, an gane, wa zakara sabilar rashad, shine wa zakarahu lahu ai litaqiyuddin. Shi ma ya ambaci wannan littafi ya kuma danganta shi, shiwa shine Mukhlis As-Sibti. Sannan sai ya ce wa sadiquna, haka ma kuma abokinmu albahatha mai yawan bincike Ahmad Al'ilawina fi Zailil A'lam, a littafin shi dai Zailul I'lam, kamar i'lam na tarihin malamai ɗin nan, sai ya zo ya mishi zail, ya ƙara wasu tarihin waɗanda mai littafin asali bai shigar ba, ko kuma wasu istidrakat, a shafi na 170 shi ma ya ambaci wannan littafin kuma ya danganta shi ga Taqiyuddin Hilali. وفات ذكر هذا الكتاب ضمن مؤلفات الهلالي عدد ممن ترجم له. Sai dai kuma akwai mutane da yawa waɗanda suka yi tarihin Taqiyuddin Hilali, ambatan wannan littafin ainihin wato ya kubuce musu, ba su ambaci wannan littafin ba daga cikin waɗanda suka yi mishi, suka yi tarihin shi. Babban dalilin, kamar da nake faɗi, za ku ƙara ji a yau insha Allah, shine ya rubuta littafin a ƙarshen rayuwar shi ne. To duk wanda ya tarihin wannan malamin a farkon rayuwar malamin, to kun ga ba zai san wannan littafin ba. Ma annahu ahabbu kutubil muallif ilaihi, tare da cewa shi wannan littafin shine littafin da shi mawallafin ya fi so. Bal huwa umniyatuhu, bal huwa umniyatun haqqaqaha Allahu lahu qabla wafatihi. Hasali ma dai kai, wannan littafin shine babban burin da shi Taqiyuddin Hilali yake ta fatan Allah ya cika mishi, kuma Allah ya cika mishi wannan burin, ya kammala littafin kafin ya rasu. Qala rahimahullahu ta'ala an ta'alifil kitab. Bari ka ji abin da Malam Taqiyuddin Hilali ya faɗi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, dangane da rubuta littafin. Ya ce wa hadhihi ni'matun azima, rubutun wannan littafi ni'ima ce babba, kuntu atamannaha, wadda na daɗe ina burinta, alallahi ta'ala, A bisa Allah maɗaukakin sarki ya mini ita, منذ عشرات السنين, tun shekaru masu ainihin ɗimbin yawa. Gashi nan ya faɗi wannan magana a cikin juz'i na 6, shafi na ainihin wato 306. Kaga ba a wannan bugun namu ba kenan. To yanzu kai sai kai ƙoƙarin gano wannan magana a wannan bugun namu. Ina fata an gane. To a cikin ta'aliki na biyu, gashi nan sama da wannan kaɗan, gashi ya ce: wa mimman fatahu dhikru hadha alkitab al-ustaz Idris Khalifa fi kitabi al-harakatu al-ilmiyya wa thaqafiyya bi Titwan. Yake cewa ma'ana wato harka abin nan, harka ilimi da kuma wayewa kai a garin Tetouan, min al-himaya ila al-istiqlal, wato tun daga ainihin wato al-himaya ila al-istiqlal, wato tun daga ƙoƙarin kare ta har zuwa ainihin wato tsayuwa da te da kafarta. A cikin juz'i na 2, shafi na 666 zuwa 667, shi ma da ya zo ambatan Hilali, wannan littafin ya kubuce mai. Wa Abdullahi ibn al-Abbas, da Abdullahi ibn al-Abbas al-Jarari, fi kitabihi at-ta'alif wa nahdatuhu bil Maghrib fi al-qarn al-20, shi ma da ya zo ya kawo tarihin mai littafin a shafi na 123 zuwa 124, an gane, shi ma ambatan sunan littafin ya kubuce mai. Ina son ku ƙara fahimtar me yasa Malam Mashhuri ya binciko mana waɗannan abubuwan, saboda dai yana ta ƙoƙarin gamsar da kai, ko da ka tafi kana binciken tarihin mai littafin a wani wuri, sai ka je ka ga tarihin shi, amma sai ka ga ba a danganta wannan littafin gare shi ba, kada wannan ya baka damar ka ce ai ya tabbata bai rubuta wannan littafin ba, dan gawa ne ya yi littafin, ya yi tarihin shi, kuma ya ambaci dukan littattafan shi, amma bai ambaci wannan ba. Shine yake taya ka da ƙara zaƙulowa, ya ce wane ma ya yi tarihin shi. To yanzu wannan an karantar da kai principle kenan, ƙa'ida. Yanzu ko da ka ga littafin wani ya yi tarihin Taqiyuddin Hilali, an fahimta, ko kuma a cikin littattafan shi da ake bugawa, kaga wani ya zo zai buga littafin Hilali, ya kawo tarihin ƙa'ima, sunan littattafai, jeren sunan littattafan Hilali, amma sai bai ambaci wannan ba, karka damu, sai ka ce ai wannan dalilin dama mun riga mun gamsu cewa ya rubuta littafin a ƙarshen rayuwar shi ne. Ina fata an gane. To Allah ya taimaka. Sai mu koma sama, gashi nan inda yake cewa wa zakara ko qablu umniyatuhu fil itmami bi qawlihi. Sannan kuma tun baya dama ai ya ambaci burin shi na ya cika littafin. Wa huwa subhanahu qadirun ala an yuballighana umniyatana. Mun karanto wannan maganar a inda yake cewa shi dama Allah mai tsarki mai iko ne akan ya isar da mu zuwa ga burinmu, fi tamami Sabilin Rashad, wajen cika rubutun wannan littafi Sabilin Rashad, wantifa'una bihi qabla al-maut, da kuma in mun ƙarasa shi mu ma mu amfana da shi kafin mu mutu. Wa huwa al-ghaniyul karim, Allah wadataccen sarki ne kuma Allah mai karamci ne. Wato ina fatan Allah cikin wadata shi ya wadata ni da lafiya da lokaci, a cikin karamci da mutuncin Allah, Allah ya mutunta ni in yi wannan. Duk wannan yana ƙara tabbatar maka da me? Cewa Taqiyuddin Hilali da kanshi yayi ta ambatar littafin da sunan shi. Wa qala fi fatawahu, hakanan kuma a cikin fatoyin shi, shi Malam Taqiyuddin mai suna Al'uyun Az-Zulaliyya, a cikin takarda ta 331 ya ce: ana al'an u'allifu kitaban sammaituhu Sabilur Rashad. A yanzu ina nan ina rubuta wani littafi da na sanya wa suna Sabilur Rashad. In yassara Allahu itmamahu wa taba'ahu, idan har Allah ya taimake ni wajen ƙarasa littafin da kuma buga shi, fasayughni kulla mu'minin hanifin, duk wani mumini mai ƙaƙƙe wannan littafi zai isar mishi, an ghairihi, zai waye gari baya buƙatar wani shi ma, min kutubil wa'az, daga cikin littafan wa'azi zaka zan baka buƙatar wani. Fa'adu Allah an yu'inani ala itmamihi wa nashrihi. Na haka ina roƙon Allah ya taimaka min wajen cikasa wannan littafin da kuma buga shi da yaɗa shi. Jama'a, duk waɗannan suna ƙara tabbatar maka da menene? Sihhatu nisbatil kitabi ila al-mu'allif, ingancin dangantuwar littafin ko danganta littafin zuwa ga mawallafin shi. To ina son ku gane, yanzu nan muna karatu ne, muna karanta wani abu ne, amma kuma ya kamata yanzu muna koyo ne.
Kai ma gobe in Allah ya mai da kai wani malami irin Mashhur, za ka buga wani littafi wanda ba a san shi ba, ko wasu ba su san shi ba, ko makamantan haka, ka danganta zuwa ga wani, ya kamata ka san haka ake yi. Kar kawai ka zo ka yi, a zo a yi ta rikici. Ko kun fahimta? Daga nan ka hukunta mutane da cewa jahilai ne. A'a, kai ne baka bi hanyar da ta kamata ta ilimi ba. Amma yanzu ka kawo irin wannan, babu yadda za a yi. Musamman ina son ku fahimta, in ba dan Allah ya taimaki Taqiyuddin Hilali ya koma gida ya zauna ya mutu ba, ya bar ƙasa a ɗan bidi'a ne, ya bar ƙasarsu yana ɗan bidi'a, yana Tijjaniya, kamar yadda za ku zo ku ji. Ɗaliban shi da sauran waɗanda ba su san shi a haka ba, in aka zo aka ce ga littafin da ga yanzu malamin ku ga yadda ya koma, mutum nawa ne za su yadda? To amma Allah ya taimaka ya dawo gida, yanzu an ga yadda tafiyar shi ta canza. Shine ma fa sauƙin abu, in ba haka ba. Amma za ka zo ka ji tun dama yana saurayi yana Tijjaniya shi, yana abubuwan shi na biɗa, amma kuma yana cewa yana fatan ya tattara ayoyi na tauhidi da hadisan tauhidi, ya yi musu sharhi da maganganun sahabbai. Yana da wannan burin tun yana saurayi, sai dai burin a cikin fikira da kuma tunani irin na biɗa ne. Kamar yadda za ka samu Hassan Alawi Almaliki yana yin irin wannan, yana nan a cikin biɗa shi, amma kuma yana da wani tunani, sai ka ga shi tunanin a zahiri daidai ne, amma da zai zo ɗabbaƙa shi kuma sai ka ga shirme ya shigo ciki. Ko kun fahimta? To tun dama yana da wannan tunanin, amma yanzu sanda ya tabbatar da tunanin, aƙida shi ta canza daga yadda aka san shi. To in ba dan ya dawo gida ya zauna, yanzu hatta waɗanda suka san shi a ɗan Tijjaniyar shi a da, ash'arin shi a da, mai bin malikiyar shi a da, ba dan an yanzu ya zo ya bayyana ya canza ba, kawai sai Mashhur kawai daga Jordan a ce ga wani daga Jordan ya ce malamin mu wai salafi ne, ƙarya ike yi. Ko kun fahimta jama'a? To waɗannan su ne ma suka ɗan rage tension, da kuma cewar an fara buga littafin tun yana da rai, sannan kuma hatta ɗaliban shi, ma'aikata da Saudiya ta turo a wani ofishi da za mu zo mu ji mun fara ji a baya, duk sun zo sun yi aikin ta haƙiƙin littafin tun yana da ran, su ne mishi addu'o'i da sauransu. Duk waɗannan ƙara'in ne da ake haɗa wajen tabbatar da irin wannan. Saboda haka duk ku kiyaye, na daga cikin hanyoyin da ake bi ko kakan koma cikin wasu littattafai wanda an riga an san su ga malamin, sai ka ɗibo wasu maganganu da ya waɗanda a cikin waɗannan maganganun yake ishara zuwa ga wannan littafin. Ko kun fahimta? Shi yasa wato gaskiya saboda Allah, irin yadda ake da'awa ta salafiya ta sha bamban da irin yadda ake duk wata da'awa ta criminals, duk wata muguwar da'awa ta shaidanu. Ita tana jin tsoron 'yan bidi'a, ita wannan da'awar ba ta jin tsoron kowa. Misali yanzu in ka so ka iya cewa me yasa Hilali ba zai yi shiru ba ya gama rubuta littafin, kada 'yan bidi'a su kashe shi in suka ji yana kaza. Ba a haka a salafiyanci. Yi kake baka shakkar kowa, baka shakkar kowa. Saboda me? Saboda al'amarinka ka dogara ga Allah. Kuma an kasa gane fawwaha fito da irin waɗannan maganganun shi yana faɗi ko shi ne yake ƙara tabbatar da ƙarfin sunna da ƙarfin ahlus sunna, musamman a inda ake rena ahlus sunna. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi nan ya ce wa a'jabal ulama wal bahithuna wal muttali'una ala hadha kitabi ayyama ijabin. Malamai da masu bincike da masu leƙe-leƙe, wato masu nazari, haƙiƙa sun yi mamaki ko kuma sun yi sha'awa, matuƙar sha'awa ga wannan littafi. Wa tatlubuhu ulama, malamai suka rinka neman wannan ainihin littafi qabla talabatin nubaha. Malamai ma da kansu, ba ɗalibai faɗakakku ba, suka rinka neman wannan littafin. Malamai suna neman wannan littafin kafin zakakuran ɗalibai ma. Kaji fa malam ya ce wa azkuru, ina iya tunawa, anna Sheikh Bakar Abu Zaidin hafizahullah, Sheikh Bakar Abu Zaidin, Allah ya tsare shi, ina iya tunawa kana ya tatallabuhu, yana yawan neman wannan littafi, wa yas'alu anhu, yana yawan tambayar ina zai samu wannan littafi.
Barkaji. Wa qala al-allamatu Sheikh Hammadun al-Ansari, babban malami a Sheikh Hammadun al-Ansari rahimahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi, fi ma naqalahu anhu ibnuhu, a cikin labaran da ɗan shi ya ɗauko mana, wa sadiquna, ɗan nashi kuma abokinmu, Abdul Awwal, sunan ɗan nashi Abdul Awwal, yanzu profesa ne a hadisi. Abdul Awwal, don Al-Awwal sunan Allah ne, to Abdul Awwal ya ce sami'tuhu ya ƙulu, na ji babana yana cewa inna kitaba Sabilin Rashad, lallai littafin Sabilin Rashad li Sheikh Taqiyuddin Hilali, na Taqiyuddin Hilali, ahadahu li lamma iltaqaitu bihi fi dawlatil Maghrib. Ya ɗauki littafin ya bani sanda muka haɗu da shi a ƙasar Morocco. Thumma arsala ilayya nuskhatan ukhra, sannan ya sake aiko min da wani kwafi, wa ana bil Madinati Nabawiyya, ina ainihin Madina. Bari yi muku wani tambihi. Madinatul Munawwara da ake cewa kuskure ne, kamar Fatimatu Zahra da ake cewa kuskure ne. Za mu yi wannan karatun matara. Ya saba ma sunna gaskiya, malaman salaf sun yi inkari dangane da wannan. Sai dai ka ce Almadina Annabawiyya, Fatima sai ka ce bintu Muhammad, amma Fatimatu Zahra Allah ya saba. Hakanan Almadinatul Munawwara. Da haka wani dan bid'a da yake suka salafiyuna, sai ce yan salafiyan nan mun kasa gane mai komai, su ce ba kyau, sun ce kada a ce Madinatul Munawwara, kada a ce Fatimatu Zahra. To ya za a ce? A sai a faɗi yadda Annabi yake faɗi, Almadinatul Nabawiyya. Shine nan gashi wannan babban malami yake faɗi, wa ana bil Madinatin Nabawiyya, ina Madina. Wa hadhihi nuskha, sai shi Malam Hamadul Ansari ko ya ce wannan nuska, wato wannan ta ƙarshe da malamin ya aiko min ina Madina, a hadaitu hali Sheikh Bakar Abu Zaidin, na ba da ita kyauta ga Sheikh Bakar Abu Zaidin. Gashi nan a ƙasa malamin ya ce a duba littafin Al-Majmu' fi tarjamatil Allamatil Muhaddith al-Sheikh Hammadin al-Ansari rahimahullah wa siratuhu wa aqwaluhu wa rihlatuhu, wato tattaruwar tarihin shi da kuma abubuwan da suka shafi maganganun shi da tafiye-tafiyen shi da yi, mujalladi na 2, shafi na 633, lambar ainihin wato tarjama ta 200 ko magana ta 227. Jama'a, kun ji wannan. Wannan ma yana ƙara tabbata maka da me? Ingancin dangantuwar littafin, domin ga wani babban malami abokin Taqiyuddini, ɗan shi ya ba duniya labari cewa baban shi ya gaya mai cewa ya mallaki littafin ta hanyar malamin, ya ɗauka ya bashi, sannan kuma ya sake aiko mai da wani bugu ɗin yana Madina. Wa madaha al'allamatul Ansari hadha kitab, haka babban malami shi Hamadun al-Ansari kuma ya jinjina wannan littafi, bi qawlihi an mu'allifihi, ga maganar da ya game da mawallafin littafin, yace kana salafiyal aqida, ya kasance yana da aqida ta salaf. Shiwa shi Taqiyuddin al-Hilali. Law qara'ata kitabahu fi tauhidi, kuma da zaka karanta wannan littafin nashi da ya rubuta game da tauhidi, gashi na malam yace yuridu Sabilar Rashad hadha kitab, wato Hamad al-Ansari yana nufin wannan littafin na Sabilar Rashad. Hamad al-Ansari yace da za ka karanta wannan littafin da ya rubuta na tauhidi, la'alimta annahu la yu'rafu fi tauhidi alladhi fil Qur'ani mithluhu, da ka san cewa in dai a cikin tauhidin da ya zo game da Ƙur'ani ne, to ba a san irin wannan littafin ba, babu irin wannan littafin. Ina son ku gane wannan na daga cikin alamar malaman salafiya, shine ka iya daurewa, ka yi yaƙi da shaiɗan da son zuciya, ka iya yabawa malamai sa'o'inka a ilimi, sa'o'inka a shekaru, waɗanda a lokaci guda kuke fagen da'awa. Ba kowa yake iya haka ba. Hassada da ƙiyayya ba ta bari. Yanzu wannan fage ɗaya suke, tsaran juna suke a fagen da'awa a lokaci guda, yana yabawa kai tsaye, yana cewa shi mai littafin aƙidar shi salafiya ce, bai ce sai dai, tare da cewa a wannan zamanin an shaida cewa babu mutum mai ɗaukar zafi akan 'yan bidi'a irin shi, irin wa? Irin Hilali. Amma duk da haka ba a ce sai dai yana da zafi ba irin yadda suke mana. Sai a ce eh, 'yan salafiya ne, sai dai suna da zafi.
Sai dai suna da kaza. Shine ne muku bayani a baya. Idan Allah ya sa akwai tsatsa, Allah ya kiyaye, ko in ce in shaiɗan ya tsatsanta zuciyarka, ba ka iya yabawa alheri ko kaɗan, sai ka ce sai dai. To sai dai ɗin nan ita take lalata abin da ka gabatar a baya. Don haka ku ji cewa yake kana salafiyal aqida. Hilali aqidar shi salafiya ce, kuma da za ka karanta littafin shi da ya rubuta na tauhidi, wato Sabilar Rashad, da ka san cewa in dai a tauhidi ne wanda ya zo a Ƙur'ani, to ba a san an taɓa rubuta littafi irin shi ba. Yanzu nan ya yaba wa mai littafin, ya kuma yaba wa littafin, kuma bai ce sai dai ba, tare da cewa malamin hadisi ne. To ku tarbiyyantu da wannan, jama'a. Imamu Daraqutni ya rubuta wani littafi, na so in zo muku da shi, ɗan ƙarami ne littafin, akan falalolin sahabbai da kuma maganganun kirki da sahabbai suka yi akan junansu. An fahimta, jama'a? Sahabbai sun koyi wannan ilimin ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi yake, bai taɓa sukar wani annabi cikin annabawa ba, tare da cewa kowane annabi da irin zamani da al'umma da irin littafin da Allah ya saukar mai yana da wasu ɗabi'u. Amma Annabi Muhammad bai taɓa cewa Annabi Nuhu ya cika zafin hali, don haka ya addu'a Allah ya kashe mutanen zamanin shi. Annabi bai taɓa faɗin haka ba, don ya gane abin da Nuhu ya yi, ya yi ne da umarnin Allah. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ashe da wahayi Annabi Nuhu yi. Annabi bai soke shi ba. Annabi bai ce Annabi Musa ya cika zafi saboda zafi ya samu Bani Isra'ila suna bautar ɗan maraƙi, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Annabi bai soki Annabi Musa a haka ba. Annabi bai soki Annabi Ibrahim da Annabi Isa cewa suna da sakaci sun, a'a, kowanne sai ya dubi zamanin da ya rayu, irin mutanen da ya rayu, shi ya kai ga abin da ya, don haka abin da ya shirya ce. Mu a yanzu wani yaro ne za ka je ka samu yana da'awa a Gombe ko yana da'awa a Sokoto ko Katsina, sai hukunta mu muna nan Zaria, mu ba mu iya ba. Da za a kawo shi Zariyan kuma sai ya ga yaya zai yi, ya ma sanya Zariyan take. In ya zama Ƙur'ani na Makka daban, na Madina daban, salon magana da salon content me ike ɗauke da shi, wannan ba zai wa'azantar da mu ashe sauyin gari da sauyin mutane yana lazimta salon abu ya canza ba? Ka duba duk inda ka ji kalla a Ƙur'ani ko tsawa ce. To tsawa kuma ba inda kalla ta sauka sai a Makka. Ka je ka karanta Ƙur'ani, babu kalla ko ɗaya a surori na Madina, sai a na Makka. Wannan ba zai ilmantar da kai ka gane a ashe dole ne. To amma sai ka ga galibi yaran nan sun tafi Madina, sun je sun yo karatu, irin uslubin da suka ga ana karatu a Madina. Madina tuntuni gidan ilimi ce, Madina ƙasar aƙida, Madina ƙasar kaza, Madina ƙasar son sunna da Manzan Allah da sahabban Manzan Allah. Wa za ka zo ka ne wa kalla? Wa za ka zo ka ne wa panikin? Wa za ka zo ka ne wa ihu? Ba wani wanda za a jawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana faɗa da hadisin, ya miƙe akan mimbari, ya zo yana kaza, ya zo yana kaza, ya zo yana kaza. Ko kun fahimta, jama'a? Sai dai ma a ga kai ka saba ma sunna, iya za a jawo hankalin ka, dan uwana, eh, baka san hadisin Annabi ya ce kaza ba ne? Ka ji tsoron Allah mana. Eh, amma da Allah ka yi haƙuri, na so in tunasashe da kai ne, ni masoyinka ne, kai dan uwana ne. Ko kun fahimta? To yanzu nan ne zaka zo karanta kana buga tebur? Ka buga tebur da wa kake? Waye ce ba zai bi ba? Wato yanzu in ne muku magana ne dangane da me? Dangane da yanayin yadda da'awa take. Me yasa ba za mu rinka natsuwa muna gane haka ba? Me yasa Bin Baz ya nemi cewa Taqiyuddin Hilali ya rubuta wannan littafin, wannan Alhadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijaniya? Me yasa? Me yasa ba a ce shi Hamad al-Ansari ya rubuta ba? Me yasa ba a ce wane da wane ya rubuta ba? Ina Shankiti? Me yasa ba a ce Shankiti ya rubuta ba? Ai duk zamani ɗaya suke. Da sai ka rinka tunanin waɗannan abubuwan. Wannan mutumin sai da ya zama ƙudubi, sai da ya zama gausi a cikin ɗariƙa, sai da ya zama yana halatta a daina sallah, a daina kaza, a ci dukiyar kaza, duka halal ne duka. Sai da ya kai wannan matsayin, ya zo ya tuba. To sai ya zama me? Sai ya zama kamar yadda zaka zo ka ji yanzu almajirin shi yana siffanta shi a cikin waƙe da yake mishi na rasa'i.
Kuma da ya faɗi ya ce wallahi ba ƙarya ne ba, kuma ban ƙara ba abin da na faɗi. Ya ce bakin malamin musarim takobi ne mai kaifi akan yan bidi'a, bai da sassauci. Me yasa? Shi ya waye gari shi da kanshi ya taɓa zama bidi'a, ba wai ɗan bidi'a ba, shi da kanshi ya taɓa zama bidi'a shi da kanshi. To sai ya dawo ya gane sunna. To yanzu wannan fa ku kuna jin labarin bidi'a ne. Duk wanda ya rayu a Saudi Arabia irin su Bin Baz labarin bidi'a suka ji. Amma su Hilali su sun yi bidi'a, sun koyi bidi'a, sun ci bidi'a, sun rayu a bidi'a, sun zama su kansu bidi'a ce, sun zama alƙibla da ake sallah, ake kallo, ake musu sujuda. Za ka tafi aikin hajji, ya ce sai ce dan me za ka je aikin hajji? Ina za ka je? Ka'aba. To ba gamu ba, me yasa ba za ka fuskance mu ba? Annabi da za ka je ziyara ba gani ba? To mutanen da sun kai irin wannan matsayin jama'a sai suka zo suka tuba. Kana jin waɗannan mutanen za zo suna cewa jama'a bid'a ba kyau. Na in ga bid'a ji za su yi kamar su saka bom duka a mutu. To amma da yake suna da ilimi sai ya zama duk maganganun da suke da zafi da kaushi, amma ba sa saba ta farkin malaman salaf. Da haka babu wani malami da yake cewa kai sun cika zafi, amma a'a, ana duba ina suka taso, ya suka taso, me suka gani. Kuma sun fahimci, duk wanda ya fahimci bid'a a Afirka, ina gaya muku wallahi ba zai irin wannan ruwan sanyin ba. Ko an fahimta jama'a? Dan dan Afirka ko in ka ce mishi da Allah ka bari, baya fahimta. Wani lokaci sai ka je ka dalla mai mari ya rikice ma me kake so ka ce tukuna, ya ruga a guje ka bi shi duka hargitsa wurin. Ba ku ganin yara da ake musu? In ka ce mishi kai bari, sai ka ga bai kalle ka ba ma. Amma kana zuwa ka gaura mai mari ya miƙe ka tokare shi, kuka rufa a guje, shikenan. To sai fahimci ashe o an hana. To wannan ɗabi'a fa haka ta bi mu a cikin wa'azi. In ka zo kai wa'azi in baka yi magana da ƙarfi ba, kaza bid'a ne, in ka shiga wuta ka shiga uku ka to shikenan. Ce ka ji shi yana faɗi kamar ya shiga wuta ya gani, eh to wai sannan ne za a yadda ka ba kyau. Amma dan ka ce kaza bid'a ne, to sai ka je ka samu malaman Saudi Arabia, ce ya akhi hadhihi bid'a la yajuzu laka an taf'alaha, ittaqillaha ya akhi ittaqillah. Shikenan. Shi dan Saudiya in ya ji sai bari, wallahi ya isa, saboda an ce ba kyau. To a Najeriya an ka ce bid'a ce, sai ah bid'a. Ba ga jin wani jahili wata ran yana wani radiyo a Saudiya a Kano yana cewa wai ya je ya taba shabbaki ƙarfe burglar proof da aka kewaye kabarin Annabi. Wani ya ce maka la, wani ya ce ha ittaqillah hadha shabbak, wannan hadid. Sai ce sai na ce mishi walakinnahu hadidun, sai dai huwa khairun min abika. Karfe ne amma ya fi ubanka. Ka gani? To ka duba haka suke, in suka ga mutum yana dan goga kanshi a jikin makamin Ibrahim ɗin nan, sai su ce mishi la haza ma yajuz, ma yajuz, ma yajuz. Na fata an gane. Wani ya je yana kallon kabarin Hamza yana ta sallah, wani ya zo yana dafa shi yana cewa la haza ma yajuz, irin mishi haka, la la yajuz, la yajuz. Na ce kai ba kyau, sai ce eh ba kyau ka bari. Sai shi wancan yana ce mini la la, na ce la bar mu haka ake yi. Shine sai ya bari. Tun da yana shafa shi har ya yi raka ɗaya, har ya yi raka ɗaya. Sai da na ce kai ba kyau ka bari. Sai kuma ya ce eh, amma da ana ce mishi la hala ma ya juz, ma ya juz, yana girgida kai har ya yi raka ɗaya. Yo Afirka ai Allah ya kiyaye. وقال تلميذ الهلالي الماجرين هلالي الشيخ محمد ابن عبود حفظه الله ورعاه، ga abin da ya faɗi madihan al-mu'allif, yana yaba wa mawallafin, wa zakiran hadha kitab, yana mai ambatan wannan littafi. Yace doktoruna ar-rajulu sadidu mafkhara azizatun kullama yastadhkiru al-adadu lisanuhu as-sarimu al-miqwalu iddatuhu yara'uhu al-muntiju as-sayyalu wal-madadu idza qara'ta sabilan lirrashadi fa'an ذاك السبيل عن من الأغواء تبتعد. هذا الرثاء ولكن لا مبالغة ولا غلو بما في القول ينتقد. هي الحقيقة لا أعد الحقيقة في قولي فلا قلق فيها ولا فند. رحماك ربي لروح أنت قابضها، أنت الرحيم لها الغفار يا أحد. Kun ji waƙen da almajirin shi wa malamin lokacin da malamin ya rasu. Ya ce doktoru na rajulu sadidu mafkharatun. Ya ce doktor ɗinmu, wato profesanmu, arrajulu sandid, as-sindid, as-sindid kasara ake wa sinun ɗin. As-sindid ma'anar shi as-sayyid, an gane? Eh, as-sindid kasara ake wa, shine ake kira sanadid. Da kaji ana cewa sanadidu Quraish, to sanadid kuma manya haka, irin masu cika ido, an gane, manyan banza-banza haka. As-sindid, to as-sindid abin da yake nufi as-sayyid ash-shuja, wato babban mutum gwarzo. Ya ce to shi wannan profesa namu Hilali mutum ne wanda yake gwarzo, mafkharatun, kuma abin alfahari ne, azizatun, yana da wahalar samuwa. Kullama yustazkaru adadu, duk sanda ake ambatan adadi iri-iren shi ko to a cikin iri-iren shi da ake ambato yana da wahalar samuwa. Lisanuhu sarimul miqwalu iddatuhu. Yace kaga harshen shi, to wajen magana to takobi ne wajen kaifin shi. Yara'uhu almuntiju sayyalu wal madadu. Hakanan kuma irin abubuwan da yake samarwa, to abubuwa ne waɗanda suke masu gudana, waɗanda suke masu haɓaka, masu kawo ci gaba da ɗauki. Idza qara'ta sabilan lirrashadi fa'an dhaka sabili min al-aghwa'i tabta'idu. In ka karanta Sabilur Rashad, shikenan zaka nisanci dukkan wata hanya ta ɓata. Hiyal haqiqatu. Wannan magana da nake faɗi ba zugugutawa ce da yabo ba, gaskiya ce nake faɗi. Hadhar rasa'u, hadhar rasa'u, wannan bege da nake rasa, bege irin yabo bayan mutuwa, kamar waƙar da Shata wa Ciroman Gombe, an gane? Hadhar rasa'u, wannan bege da nake, wannan yabo da nake, walakin la mubalaghata, ka sani da cewa fa ba ina zaƙewa ba ne. Wala ghuluwa bima fil qawli yantaqidu, kuma ba wata zaƙewa da nake yi a ciki, babu guluwi, ƙari a wajen magana ta, yantaqid, wanda za a kama ni akai a cikin rana. Kuna fahimta magana dai ko? Hiyal haqiqatu, ya ce wannan ita ce gaskiya. La a'adul haqiqata fi qawli, ni kuma ba zan ƙetare abin da yake gaskiya ba a wajen magana ta. Fala qalaqun, babu wani tsoro fiha da nake ji game da wannan maganar. Wala fanadu, fanadu kadhibu, babu wata ƙarya, ba na jin tsoron faɗin wannan magana kuma ba ƙarya nake faɗi ba. Rahmaka rabbi, rahmaka ya Ubangiji na, li ruhin anta qabiduha, garan da ka ɗauka, ya Allah kai rahama garan da ka ɗauka. Antar rahimu, Allah kai ne mai rahama, laha, ga wannan rai. Al-ghaffaru ya ahadu, kai ne kuma mai gafara, ya kai wanda kake guda ɗaya babu kamarka. Gashi a ƙasa ya ce ya ɗauko wannan ne daga Jaridatul Islah, sunan jaridar kenan. Sai ya ce jaridatu nisfi shahariya magribiya, jarida ce ta ƙasar Maghrib, ta ƙasar Morocco, wadda duk sati 2 take fitowa, rabin wata. Al'adadu sabi, wadda take ta bakwai. Kun gani jama'a, shine nake faɗa muku, ku iya adana resources, ku iya adana resources. Jaridu, in ka sai jarida ka karanta, ka adana ta. Don barin gaya ma wani abu, yana da wahala ka karanta jarida in dai kai ɗalibin ilimi ne, ko waɗannan jaridu na 'yan iska na nan Najeriya, yana da wahala ya zama a cikin jaridan nan ko babu wani abu wanda za ka aje wanda zai zama maka hujja wata ran. Ni dai kan ban taɓa karanta wata jarida, ko tsohuwar jarida na je na gani a wani ofis na karanta, sai na ga wani abu a cikin jarida wanda sai na ga wannan abin da zan aje shi zai mini amfani, zai mini ma'ana wata ran. Ko kun fahimta jama'a? To amma duk sai an karantar da mu. Galibin waɗannan darussan yanzu ya kamata a yi including ɗinsu a cikin darussan senior students ko kuma 'yan thanawiya, shine library and information science. A karantar da mutane ma'anar library da kuma ilimi dangane da muhimmancin taskance da adana bayanai. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yanzu akan intanet jaridu za ka iya rijista da su. Duk wata jarida ka karanta kuma ka hazzane ta, ka ɓoye ta a cikin soft copy, yadda duk da kake so sai kai printing. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Ƙarshe dai malam ya ce wal hajatu ila misli hadhal kitabi massa, buƙata tana da tsanani ga wannan irin littafi. Fahuwa yakadu yakunu fi tariqati ardihi wa suhulati uslubihi wa ghazarati maddatihi wa rabtihi bil mukhalafat al aqdiyya. Wannan littafi yana dab da ka ce wajen irin hanyar da yake gabatar da karatun shi, da kuma sauƙin shi wajen salo, da kuma irin yadda ya tattaro madda mai yawa, an gane, wa rabtihi bil mukhalafat, da kuma irin yadda yake alakanta karatun Qur'ani, fassara Qur'ani, ayoyin Qur'ani da abubuwan da suka saba ma shari'a al-aqdiyya na aqida, wal umurul kulliya, da ma dai al'amura na gaba ɗaya. Ku kiyaye, ina son ku fahimci wannan magana fa. Ana ƙoƙarin a fahimtar da kai wani irin littafi ne kake karantawa. Wato ko wannan littafin ana ce maka na ɗaya ana da matuƙar buƙatar shi. Saboda me? Ga qualities, ga dalilai. In ya tashi gabatar da abu, hanyar da yake gabatarwa tana da daɗin karatu, tana da sauƙin karantawa, sannan kuma zai maka bayani mai yawa gamsashe. Sannan in ya zo zai nuna maka wannan ayar ko sai ka ji ta kawo irin abubuwa na aƙidoji waɗanda mutane sun saba, kuma ba a zo a rinka callawa da tunaninka wani wuri ba, a sai a kawo maka misalin abin da za ka fahimta. Ko kun fahimta jama'a? Da al'amura na gaba ɗaya hakan ya zo sai ka je yana maganar sallah, sai ka je yana maganar zakka, sai ka je yana rabbata maka, yana haɗa maka abubuwa waɗanda allati sha'at, waɗanda sun yi yawa, sun yaɗu, isha'a su an yaɗa su, wa za'at kuma an ji su fi kathirin min as-siqa, a lunguna da yawa, wal biqa, da ƙasashe da yawa. Durratan farida, wannan littafi yana dab da a ce ya zama durra, lu'ulu'u, diamond, farida, wanda yake ɗaya babu kamar shi, saboda waɗannan qualities da ke tattare da shi. Ina fatan ku fahimta jama'a, saboda waɗannan siffofin da ke tattare da littafin. Wato ina son ku gane littafin ba kamar sauran tafsirai ba ne wanda zai zo ya ta kawo maka cewa ai su ɗaluta wasu mutane ne kaza, su ƙaruna. A'a, zai nuna maka wane ne ƙaruna a zamaninka. Yawa, waye ƙaruna a zamaninka, zai nuna maka, zai kawo maka siffofin da ake gane irin su ƙaruna. Wato ƙaruna wata shakhsiya ce tarihiya da aka taɓa ƙur'ani ya ba da labari. To amma waɗanne irin ɗabi'u ne ƙaruna yake da su waɗanda a yau ga wasu su ma suna yin irinsu, waɗanda ya kamata kai ka fahimci amfanin karatun tarihin ƙaruna, gashi kai ma a zamaninka, don haka kai ma kana fama da ƙaruna. Ko kun fahimta? To haka yake in ya zo dangane da wasu al'amura na gaba ɗaya, ba ma wai abin da ya shafi aƙida ba kaɗai, abubuwa kuma waɗanda sun yaɗu a lungunan garuruka da ƙauyuka da birane, an gane? To saboda irin wannan abin nan ɗin ko shine gashi nan inda ya ce fahuwa ya kadu ya kunu, to sai ka ce durratan faridatan, durra, lu'ulu'u, an gane, wanda yake guda ɗaya, wa jauhara, da kuma dutse mai daraja, aziza, wanda yake da wahalar samu, au adima, wanda ko kuma ma ba wahalar samu ba, babu shi ma. To wannan littafin yana dab da ya zama haka. Wato ban sani ba ko kun fahimci mai malam yake son ya ce. Wannan littafin saboda irin abubuwan da ya tara waɗanda ake da buƙatar su ƙwarai da gaske, ya waye gari ya zama kamar lu'ulu'un da yake da wahalar samu ko kuma ma wanda babu shi. Shi yasa ka ji ya kawo maka a baya cewa Malam Bakar Abdullahi Abu Zaidin ya ce hafizahullahu a wancan lokaci, saboda ai Bakar yana da ran shi. Yanzu sai a ce mai rahimahullahu, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai a ce mai Malam Bakar yake ta neman littafin ko ina. Kai ka je Magarib, eh, ka haɗu da Hilali, eh, Allah ya sa ka samu wani littafi da muke jin labari, kai ka je kaza. Ko kun fahimta jama'a? To wannan littafin saboda yadda ake labarin littafin, to in ka karanta littafin kuma wani ɓangare nashi ko sai ka fi jarabtuwa ma ina za ka samu sauran. Irin wannan kadiyar gata a cikin usulul fiqi ko fiqi suke cewa wai hajji da wanda ya je da wanda bai taba zuwa ba, wa ya fi mayatarta? Wanda ya je shi ya fi mayatar ya koma, ko kuwa wanda bai taba zuwa ba yake jinta yake son ya koma, wa ya fi mayatarta? To haka, shin wanda bai taba karatun littafin Hilali ba yake buƙata, ko kuwa wanda ya fara juz'i na farko?
Kana neman ina sauran. Akwai irin waɗannan littattafan, jama'a. Akwai littattafai waɗanda masu su suna yin su suna da rai. In ya fito da na ɗaya, ya fito da na biyu, aka karanta, sai a ce, "Kai, na ma dai da za mu samu babin zakka." Sai ka je, "Kai, do Allah wani, in ka je umara ko za ka bincika min ko an buga kaza?" To irin wannan littafin ya waye gari ya samu kanshi a irin haka. Da wannan takaitattu, ko in ce dogayen bayanai, gaskiya wannan bai kamata a ce takaitattu ba, waɗannan dogayen bayanai da Malam Mashhur ya ƙulla mana, yanzu dukkanmu ya kamata a babin ilimi ya zama ba mu da sauran shakka game da inganta dangantuwar littafin zuwa ga Malam Taqiyuddin Hilali. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sai kuma malam ya ce tarihu ta'alifil kitabi wa muddatu ta'alifihi. A ƙarƙashin wannan faslin malam zai kawo mana tarihin rubutun littafin, me ya kai malamin ga rubuta littafin, sannan kwana nawa, wata nawa, shekara nawa, wanne tsawon zamani malamin ya ci wajen rubuta littafin. Ta'alifu hadhal kitab kana kama qulna umniyatun azizatun inda al-musannif. Kamar yadda muka faɗi a baya, rubuta wannan littafi wani buri ne wanda yake ɗaya tamkar da dubu a wurin mawallafin. Kun san mun faɗi wannan a baya. Wa haqqaqa Allahu azza wa jalla bi mannihi wa fadlihi lahu hadhihi al-umniyya ala wajhi at-tamami wal kamal fi ahsani sura. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar wa da malamin nan wannan burin shi da baiwa da falala Allah, Allah ya mishi haka, kuma ya tabbatar mishi da burin nashi cikakke kammalalle a bisa mafi kyawun yanayin da malamin ya so. Kun san akwai abin da zaka nemi ya zama buri gare ka, ya zama kuma kai ta fatan Allah ya cika maka, amma ba lallai ya cika a bisa yadda kake so ba ko? To shi wannan malamin Allah ya mishi gonar gizo. Gonar gizo ita ce sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya. Ma'ana, a yadda ya roƙi Allah ya yi littafin, haka Allah ya cika mishi burin shi 100% a bisa mafi kyawun yadda ya so littafin ya zama. Ko kun fahimta, jama'a? Wa abhaj hulla, da kuma hulla. Hulla su ne saitin kayan ado. To abhaj, mafi kwarjini. Ka san akwai kayan adon da in ka sa sai a rena kama. To akwai kuma kayan adon da in ka sa suna da kwarjini ko? To littafin ya fito da abhaj hulla, da tsari wanda yake da kwarjini, saboda Allah ya amsa wa malamin bukatun shi. Amma an tarihi fikratihi, dangane da tarihin tunanin rubuta littafin, kun san a matsayinka na malami, wato sai abu ya surantu a kwakwalwarka tukuna. Kuna ji? Idan ya surantu a kwakwalwarka, to sai kuma ka fara tunanin ya za ka tabbatar da gaskiyar shi. To amma bari in gaya muku yadda ake yi. Ko bacci kake, amma ban san cikin ku ko akwai masu irin wannan ba, ni na san alhamdulillah Allah ya min wannan baiwar. Wallahi zan gaya muku, wani lokacin na bacci ko ni zuciyata tana aiki. Ba ni ne wa kaina ba, ni ma haka na ga kaina. Ina cikin bacci wani lokacin sai in ji ido na ya buɗe, sai in saurin rubuta wani abu. A bacci ne tunani ya zo min, ba mafarki ba fa. A'a, ina bacci ne kamar yadda yake yanzu yanzu ɗin nan, sai in ji tunani ya zo mini, bari in ɗaga gilas ɗina ya yi sama ba ya yi ƙasa ba. Kun ga tunani ne ya zo min sai na aikata ko? Haka ina cikin bacci jama'a, sai in ji wani tunani ya zo mini, me yasa ba za ka gina asibiti a nan ba? Kun fahimta jama'a? Bari in gaya muku jama'a. Yanzu ka je can gaban gidana ko, wannan tunanin jiya ya zo min da daddare. Jiya ya zo min da daddare kuma na rubuta shi. Me da na bari zuwa wayewar gari ko zan manta, amma gari na wayewa da na kalli takardar sai na tuna. Na yi wings guda biyu na office ɗin Safwa. Nan na yi offices guda huɗu manya, nan na yi guda huɗu. Asalin abin da ne da nufin nan office, can kuma personal gida ne inda ni kaɗai zan zauna. To yanzu na samu inda na zauna ni kaɗai. Sai kawai jiya da daddare fa, kawai ina bacci ne kawai sai tunani ya zo mini cewa why not can in kafa gidan rediyo? Shikenan kawai sai na ga shikenan. Kawai da safe sai na shiga na kekkewaya, shikenan sai na ga nan zai zama studios, nan zai zama kaza, shikenan kawai. Kawai yanzu da na rufe wurin kawai shikenan gidan rediyo ya sa, shikenan gashi a sama. Kuma akwai inda za a kafa antenna a sama, shikenan kawai, shikenan. To yanzu kaga wannan tunanin ko A bacci ne ya zo mini, ba mafarki ba. Na gaya muku akwai bambanci tsakanin mafarki, wato kawai ina cikin bacci sai kawai sai in ji tunani ya zo mini, sai ga idona ya yi kyar. In na tashi cikin minti 2 sai in ɗan yi abin da zan yi, shi kenan. To tabbatar da tunani, to yaushe tunanin ya fara zuwa maka akan kai kaza, shine za a karantar da muna. Yaushe ne tunanin Taqiyuddin Hilali ya zo mishi game da ya rubuta wannan littafin? Ya ce amma an tarihi fikratihi fa huwa qadimun qadimun. Dangane da tarihin tunanin rubutun wannan littafi, gaskiya abin da ɗaɗɗe ne ƙwarai da gaske. Haka za ka fassara, saboda ƙadimun ta farko, ƙadimun ta biyu jaddadawa ce, stress ne, ba itinabi ba ne, ba maimaitawa ba ce. Ƙadimun ƙadimun, sai ka ji Balarabe ya ce jiddan jiddan. To jiddan jiddan sai ka ce ƙwarai da gaske, kaka ce ƙwarai ƙwarai. Balarabe baya yin haka, ba haka yake nufi ba. Stress ne. A Turanci ma suna faɗi stress, wato yanzu ba wai na maimaita abin da na faɗa ba ne, a ina ƙara jaddadawa ne. Ka tabbatar ka ci abinci? Eh. Ka tabbatar ka ci? To wannan ta biyun ba irin ta farko ba ce. Don wani in kai wata maganar da farko bai ɗauka da gaske kake, don ka ƙara jaddadawa fa sai ka ji ya ce gaskiya dai ban ci ba. Kun fahimta? Fahuwa qadimun qadimun, wannan tunanin ya daɗe ƙwarai da gaske. Malam ya ce fa'asghi ilal Hilali, fa'asghi, fa'asghi, ka saurari Hilali, wa huwa yaqulu, ka ji abin da yake cewa: lam azal munzu ahdi shabab, ban gushe ba, munzu ahdi shabab, tun lokacin samartaka, atamanna an yuwaffiqani Allah ta'ala ila jam'i ayati tauhidi bi anwa'ihi wa tafsiriha bi ahadithin nabiyil karim. Tun ina saurayi ban gushe ba ina ta burin Allah ya datar da ni ga tattara ayoyin tauhidi da dukkan nau'o'in tauhidi da kuma fassara waɗannan ayoyin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bi aqwali sahabati wat tabi'in, kuma da maganganun sahabbai da tabi'ai, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Wannan magana gata na ya faɗe ta a cikin mujalladi na 5, shafi na 5. Kamar yadda na ce, Mashhur yana wannan aikin na tahqiqin littafin ko akwai bugun, tsohon bugun a gaban shi. Don haka in ya ce shafi kaza da wancan bugun yake, mu nan bugun mu mujalladi 4 ne. To sai ka je yana cewa a duba mujalladi na 6, a duba mujalladi na 5. To kai kuma sai ka ce a to ai namu bai kai 6 ba. A'a, bugun namu din cikakke ne, amma ai taba'a ce mutaghayira, bugu ne daban. Duk abin da ke can yana nan, to nan kuma har da ƙarin ta haƙiƙat. Jama'a kuna fahimta? To kun ji yake cewa tun yana saurayi yake da wannan. Jama'a kuna fahimtar yadda mutane suke gaskata tunaninsu? To amma ko wannan irin abun ba zai yiwu ba sai in ka shayar da rayuwarka addini. In ba haka ba, galibin mutane suna samari sai a ce musu zamani na Annabi Shahu, kowa ya zo ya ɗibi rabon shi. Don haka ka bari ka more samartaka ka mana, daga baya ba sai ka tuba ba, sannan ka tsufa sai ka zama malami. Amma kana yaro ka zama malami? Waɗannan maganganun akwai rashin sanin addini a ciki, don zamani na Annabi Shahu, wani annabi ne Shahu daga cikin annabawa? Izgilanci ne kawai, kalma ce ta wulaƙanci da fasikanci. Kuma kowa ya zo ya ɗibi rabon shi. Wai shaho, kowa ya san yadda shaho yake, yana zuwa ya fafci rabon shi ya tafi. To wai Annabi Shaho, to wai kai ma to ka ɗibi rabon ka kawai, kana da samartaka, ka bari ka gama iskanci mana, ka shiga silma, ka yi zina, shaye, ka yi abubuwan ka duk. In ka gama to kenan, daga baya sai ka dawo. Wata kunu min ba'adihi qauman salihina. Daga baya sai ka zo ka zama wali, ka riƙe carbi, ka yi abin nan. Ina fata an gane. Wa alaikum salam.
Ya faɗa yana saurayi, ya riga yana cikin bid'a ne ko ya?
Shine ai cikin ta ya taso, za mu zo mu karanta. Ai su Taqiyuddin Hilali, Allah ne ya taimaka su, ai a cikin ta suka taso. Ko kun fahimta? Ba wai yana ba ko ya shiga ba ne, Su a cikinta suka taso. Bari muku misalin da za ku fahimta. Yanzu me kake tunanin, wai ɗan gidan Dahiru Bauchi wai daga baya ya shiga Izala? In ya gane Izala, ai ɗariƙa a ciki ne. Taqiyuddin Hilali, mahaifin shi babban shehi ne na ɗariƙa, mahaifin shi masu kan gidansu ne. Ko kun fahimta? So a ciki ya taso ne, ba wai abu ne da kai kake tunanin to a'a da shi ɗan al'ada, a'a, su biɗa ce ta haife su, kuma su ma suka zama biɗa, kuma suka yi haɗa biɗa, amma sai Allah ya musu gamdakatar suka shiryu. Ba za ka fahimci waɗannan abubuwan ba sai ka zo kana karanta wannan littafin. Ku yi ƙoƙari, ga littafin nan ana samun shi a kasuwa, ku siya ku karanta, saboda ba ni son in yi istiƙilali da abubuwan da zan nake faɗa muku ya zama ni kaɗai. A'a, in ka karanta gashi ka je ce sababu khuruji min at-tariqati tijaniya, sababin fitata kenan, mu a ciki muke dama. Gashi ya qulu Muhammad Taqiyuddin al-Hilali: lamma ra'aytu ash-shirka al-akbar bal huwa al-asghar qad intashara fi al-bilad al-islamiyya wal bid'a ammat jami' al-aqtar وقل علماء الكتاب والسنة الناصحون للأمة، وانتشرت طرائق المتصوفة المبتدعين في الخاصة والعامة، ومنها الطريقة التجانية التي يعد متبوعوها بعشرات الملايين في البلاد الإسلامية، وكنت عالما بأجرها وبجرها. Ni na san ɗariƙa cikinta da wajenta, ina fata an gane. فأطلعت على بعض ما فيها من الضلالات صاحب الفضيلة العالم الورع الداعي إلى الله على بصيرة محيي السنة ومميت البدع الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رئيس الجامعة الإسلامية بالمدينة النبوية، فتعجب من ذلك غاية التعجب. Su kuma su Bin Baz alal aks, su kuma a cikin sunna aka haife su, suka girma cikin sunna. Ya ce sai na nuna Bin Baz wasu daga cikin bidi'o'in ɗariƙa, da na nuna mishi ya yi mamaki, a abin nan ya kai haka, mu da labarin ya Taqiyuddin Hilali ya ce ai mun wuce haka muka wannan kaɗan ka gani. Ice a iye wa hassani ala ta'alifi juz'in fi bayani haqiqati hadhihi at-tariqa, sai kwaɗaitar da ni to rubuta littafi in bayyana haƙiƙani dangane da wannan tariqa wa ma fiha min al-abatil, da ƙarerayin da ke ciki. Gashi nan yana faɗin dalilin rubuta littafin. To dan kar ka ce ai ɗan Izala ne ko ɗan salafiya ne ya zo ya rubuta, sai ya ce a shi kanshi ɗan Tijjaniya ne, shine sai ya ƙulla babi sababu khuruji min at-tariqati tijaniya, me yasa ni kaina na fita? Yawa fita nayi, tuba nayi, amma cikin ta muke motsin dum. Ina fata an gane. Gashi almunazara, har wata muƙabala sai da ya kawo wadda suka buga. Shi ɗan rikici ne ma shi a Tijjaniya, ba ma irin wanda yake koma gefe guda ya bari shiriya ta zo bane, a shi jidali ake ta yi da shi. Gashi nan haka ya ta yi. So ya kamata kar ka sake baka karanta wannan littafin ba, ina jin ba za ka fahimci ma waye wannan ba. Ina fata an gane. Ka san kamar Umar ne, eh? Su Umar suna sassautawa shirka, to suna wasa da riƙon Annabi kuma. Shi yasa yake cewa la ya'riful islam man la ya'riful jahiliya. In baka san jahiliya ba, ta ci maka mutunci, ta gwara ka, baka san darajar da Allah ya maka ta musulunci ba yanzu. Sai yasa su Umar ba sa wasa game da musulunci. Ku tuna dattijan nan da ya zo yi musulunta ya kawo Annabi tambayoyi, wannan Dimamu Ibnu Sa'laba, da ya zo ya ji karatun manzon Allah ya koma, da ya koma ba tara sai ba, ya ce bi isatin Lata wal Uzza, jama'a Allah ya tsine wa Lata da Uzza albarka. Aka ce Dimam, za ka zama kuturu, za ka makance, za ka yi hauka, kana zagin alloli. Ya ce Allah ya tsine musu albarka, ba su da amfani, ba su da kaza. Wato ko idan an haifi yaro a Izala fa akwai saura fa. Da ɗariƙan nan wani kogi ne ko bidi'an nan wani kogi ne da ya kamata a ɗan tsindima shi ya ɗan sha, da sai a ɗan tsindima shi don ya ɗaya mutunta sunna. Wallahi duk waɗannan da ke ƙoƙarin dameji game da sunna ko wallahi ba su san bidi'a ba ne. Ina son ku gane haka, wallahi wallahi ba su san bidi'a ba ne. Duk waɗannan yaran da suke dawa su ne mana rashin kunya, mun cika zafi, su ne suka iya, su ne masu sassauci, wallahi ba su san bidi'a ba ne. Duk wanda ya san bidi'a wallahi ba zai sassauta ba, saboda kai ka san baiwar da Allah ya maka da ka gane addini. Allah ya kiyaye. Gashi yake cewa wa amma tarjamatu hadhihi al-fikra ila waqi'in. Kun gani ko? Yanzu tunanin mun ji tunanin tun yana saurayi. To fassara Wannan tunanin a aikace fa, ina son ku rinka gane, in kai tunani ko ka rubuta, to in kai rubuta kuma sai ka fara tunanin to yaya za ka cimma wannan burin. Haka mutane suke yi. Duk abin da ya zo maka na tunani ko, kar ka ce a ina za ka iya, kai ba malamin, rubuta. Kai ba mai kuɗi ba, ina rubuta. Ka kaddara cewa da za ka zama gwamna a jihar ku. Ka ce kai jama'a ina ni din na ba ina banzan bazara iri na kakana ko mai anguwa bai ba. A'a, ba haka ba ne. Wani tunani ya zo maka da rubuta wannan tunanin, a je shi gefe guda, to fara aiki, ya za ka yi ka zama wannan abin da za ka yi wancan. Haka ake yi. Amma tun farko a ce ka ina kai dan talaka ya taba zama gwamna, sai a ce sosai, har shugaban kasa. Goodluck, I had no shoes. Ko takalmin makaranta ya ce bai taba sawa ba, kafa shi yake zuwa hannun rabbana, hufatan uratan. Goodluck haka ya gama makaranta, da kanshi yake cewa I had no shoes, bai taba zuwa da, bai da jakan makaranta, a hannu yake riƙe littafai. Gashi ya riƙe PhD, gashi ya zama shugaban kasa, ya zama kaza, ya zama. So ku daina irin waɗannan tunanin. Amma ko talauci da muka tashi ya firgita mu, har muna ganin ba zai yi ma mai kuɗi ba. Jahilci ya firgita, muna ga ba zai yi ma mu zama malamai ba. To kaga wannan kuma ya fi wancan bala'i ba. Eh, don haka wa amma tarjamatu hadhihi al-fikra ila waqi'in wa ibraziha ala hay'ati kitabin, dangane da fassara wannan tunani nashi ya zama gaskiya da kuma bayyanar da fitar da wannan tunanin a bisa surar littafi, fakanat bi tawfiqillahi wa karamihi. Wannan ya kasance ya kuma faru wannan lokaci da dacewar Allah da girmama Allah, qabla mauti sahibiha bi qalilin, kafin rasuwar mai wannan tunanin da ɗan lokaci kaɗan, Allah ya cimma mishi wannan burin fassara abin da yake fata ya faru. Fa fi awwal taba'a al'ula minhu, a bugun farko na wannan littafi, shafi na 5 zuwa na 11, fi kalimatul mulhiq at-ta'limi as-su'udi bil maghrib. Kun ji wanda nake muku ishara a rubutun da wanda wakilin ilimi na ƙasar Saudiya, don Saudiya takan aika da maba'usai. Misali jama'a, bari muku misali. Akwai irin wannan anan wanda ya zauna, malaminmu ne, Muhammad Muhsin Muslim Khan, ya karanta a Jama'atu, mabu'uth ne na Saudiya. Duk abin da ya shafi Saudiya a nan Zaria da jihar Kaduna, a lokacin ka je ka same shi ko zai maka. Ko makaranta ka samu aka ce sai an yi kaza, sai ka je wurin Muslim Khan kawai, kana zuwa in ya rubuta takarda da an kai kawai shikenan ya buga, shikenan, shi wakilin su ne. To Saudiya ta bi ta aje irin wannan a ƙasashe daban-daban. Wannan fikira kuma ta faru ne tun lokacin Sarki Abdulaziz, amma ɗan shi Faisal shi ya fara aiki da ita ta kewaye duniya ko ina, sai da ya zama Saudiya tana da wakili al'ilmi. Duk abin da ya shafi Saudiya ko menene ka je, to akwai irin shi a Magarib. To da aka zo za a buga wannan littafi ko, sai ya rubuta jawabi aka sa a gaban littafin, bi qalamil Ustaz Muhammad ibn Ibrahim ibn Abdussalam. Sunan wannan wakilin Saudiyan kenan, Muhammadu dan Ibrahim dan Abdussalam. Wa arakhat, kuma ya sanya wannan takarda date, shine ya yi mata tarihi. Arakhat, an gane? Arrakhat wa arrakhat, afwan, wa arrakhat, kuma aka yi mata tarihi fi 7 ga watan 1, shine 7 ga watan Almuharram, hijira 1407, daidai da 11 ga watan Septemba 1986 miladiya. Ai qabla wafatil musannif bi qalil, wato kafin rasuwar mai littafin da 'yan lokaci kaɗan. Iz tarihuha, domin kuwa tarihin rubutun wannan ainihin takardar ya faru ne fi 25 ga watan 10, Shawwal kenan, hijira 1407, daidai da 22 ga watan abin nan 7, July 1987. Kun ga bayan wancan da shekara guda kenan miladiya. Fakana idadu hadhihi kalima qabla wafatihi bi nahwi tis'ata ashhurin. Date din farko, date din rubuta takardar. Date na biyu, date na buga abin nan. Ina faɗa date na biyu, date na rasuwar mai littafin. To ka duba daga 1986 zuwa 87, shekara nawa kenan?
Kaga shekara 1, don haka sai ce fakana i'dadu hadhihi kalima, kenan rubutun waccan magana da aka yi a muƙaddimar littafin. Wannan magana, ka kwantar da hankalinka, tana nan a nan cikin littafin, Mashhur ya kawo mana ita, bai cire ta ba. Dan zai zo ya faɗi cewa duk abin da aka buga na muƙaddimomi da ta'aliqat a wancan bugu da Hilali ya sani ko, Mashhur di ya kiyaye mana, bai cire mana komai ba. Jama'a, kuna fahimta? Don haka zaka ga wannan kalmar, wannan jawabin na wannan malamin. Don haka date ɗin farko, date ɗin rubuta wannan muƙaddiman ne. Date na biyu kuma fa, date ɗin rasuwar shi malamin ne. Sai ce fakana i'dadu hadhihi kalima qabla wafatihi bi nahwi 9 ashhur, wato kafin rasuwar malamin da wata 9 aka rubuta wannan muqaddima. Wa ja'a fiha ad-du'a lil mu'allif bi shifa wa nass al-ibara. A cikin wannan takarda da wannan mabu'usi na Saudiya, wakilin Saudiya ya rubuta, kun fahimta jama'a? Ga yadda ainihin ta zo, hadda addu'a ma ne wa malamin, addu'ar waraka. Ga nassin magana shi, ya ce falil mu'allifil jalil, mawallafin wannan littafi abin girmamawa, shafahullah, Allah ya bashi lafiya, wali samahati walidina, kuma shi babban uban nan namu, al'allamati sheikh, babban malami mai ilimi, yana da kaza kaza, sai ya faɗi abubuwa. Mahallin shahid, za mu zo za mu ji wannan kalmar. Gashi ne ya ce a duba muƙaddima ta Sabilun Rashad a shafi na ainihin wato abin nan 87. Ka je, kafin mu je ka fara nazarin wannan kalmar, za ka ga wannan magana. Kaga yana nuna kenan a rayuwar mai littafin aka yi wannan muƙaddimar, ko kun fahimta jama'a? To yanzu wannan yana tabbatar maka da me? Yana tabbatar maka da cewa fito da littafin gaba ɗaya. Amma na son ku gane, kafin wannan lokacin an rinka fito da littafin ɗaya, biyu, mujalladi na ɗaya, mujalladi na biyu, amma fito da shi gaba ɗaya a bisa surar da mai littafin ya yi tunani ko, dab da rasuwar shi kenan da kamar watanni 9. Amma albad'ul fi'li lil kitab, fara aikin rubutun littafin a aikace kafa, fastaghraqa muddatan min zaman, to ya ɗauki tsawon zamani. Fa mu'allifuhu rahimahullah ja'alahu fi aqsamin thalatha. Kaga dai mai littafin ya kasafta littafin kashi uku ne. Gashi nan ya ce unzur ma sayati qariban tahta unwan at-ta'rif bi mawdu'il kitab wa maddatuhu. Akwai babi da zai zo a gaba wanda ya sa sanar da kai game da littafin akan me yake magana. Ko kun fahimta? To wannan za a zo wannan karatun, amma ya ce kai ka je ka duba kafin aje. Ya sanya littafin kashi uku. Faraga min al-qism al-awwal minhu wa yantahi bil juz' ath-thani min al-matbu'. Ya gama kashin farko na littafin, wanda wannan kashi na farkon yana karkarewa da juz'i na biyu na wanda aka buga ɗin nan a da, yawmal juma'a, ranar juma'a, sabi ashar safar, wanda ya daidai da 17 ga watan safar, sanata shekara ta 1390 da ainihin biyar hijiriya. An gane jama'a? Gashi nan a ƙasa ya ce sarraha fihi, a cikin wannan littafin ya fito ƙarara ya faɗi a mujalladi na biyu, shafi na 108, wa huwa dhimn al-qism al-awwal, yana cikin tattaruwar kashi na farko, annahu fi hadhihi sana, a cikin wannan shekara, wa haddadaha bi, kuma ya ƙididdige cewa gashi hijira 1394, wa zakara qissatan jarat lahu, har ma ya faɗi wani abu da ya same shi a wannan lokacin. Ko kun fahimta jama'a? A ina ya rubuta wannan littafin? Gashi bi Madinati Fas, a garin Fas. Kun ga garin su ɗaya da Shehu Tijjani. To kai daga nan zaka fara fahimta wasu abubuwan, kana da rusko abubuwa. Bi hayyin Nuzha, a anguwan Nuzha. Faraga min al-qism ath-thani wa yantahi bil juz' ar-rabi' min al-matbu'. Ya gama kashi na biyu na littafin, wanda kashi na biyu na littafin in ka koma cikin wanda aka buga ko, shine ƙarshen juz'i na huɗu kenan, ba'da zuhur yawmi sabt, bayan sallah azhar na ranar Asabar, alkhamis ashara, wanda ya 15 min Ramadan, sanata, a shekara ta 1395 hijiriya. Faraga min alqism thalith, kashi na uku kuma ya gama shi, wal akhir, wanda kuma kashi na uku din haka ya kasafta rubutun littafin. Kashi na uku din shine na ƙarshe, wa yantahi bil juz'i sadis min al matbu', shine yake karkare ƙarshen juz'i na shida na wanda aka buga. Kun ga yanzu wannan karkasuwar da gwargwadon tsohon bugun kenan, ba wannan bugun ba, don shine mai mujalladi shida.
Yau Litinin, ranar Litinin ya kammala, li'ihda asharata laila khalauna, wato bayan an wuce kwana 11, a taƙaice 11 min shahar Muharram al-Haram, 11 ga watan al-Muharram, sanata 396 wa 300 wa alf, hijira na da 1900 da 300, kun fahimta, da 96. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Kenan in ka duba daga yaushe fara gama littafin, fara kashin farko 1395, hijira 1395, ya karkare kuma hijira 1396. A cikin shekara guda ya kammala littafin. Kun san rubutu baiwa ne jama'a. Rubutu baiwa ne, rubutu baiwa ne jama'a. Yanzu ni na so rubuta littafi jama'a, ina iya rubuta abu ɗan risala, wallahi ina iya rubuta ta daga safiya zuwa sallar magariba. To wani kuma ko wannan lokacin ma ya yi tsawo, daga safiya ya fara, kafin sallar azhar ya gama. To shi ina son ku kiyaye, rubutu baiwa ne. To iya rubutu da sauri kuma wata sabuwar baiwa ce daban. Saboda haka kai yanzu sai ka ga wannan littafin an rubuta shi a shekara guda, amma ka ji abin da Mashhur ya ce kuwa? Ya ce littafin ya ɗauki tsawon zamani, ya ci lokaci da yawa, saboda irin waɗannan littafan malamai suna rubuta ne a wata 3, wata 4. Wato ko su fa ba irinmu ba ne, ba sai wa Allah coge, ba wai sun sa kafa ɗaya ne a karatu ɗaya kuma tana kasuwa ba. Tunani ɗaya na wurin tela, ɗaya yana wurin mai mashin, kana zuba kuɗin adashi, kana son sabon roba roba, wannan mai kan kare ya fito, ka gida kana da mai kan muzuru. Duk abin da yake wahalar da mu, su baya wahalar da su. Ina fata an gane. Waɗannan abubuwan su ne suka hana mun ba haka ba ko abin da waɗannan malaman suka yi ya kamata mai yiwa mu yi fiye da haka, saboda mai yiwa mun samu furas saniha, mun samu damar da mai yiwa su ba su samu ba. To amma mun saka kanmu a rikici. In za ka fito sai ka dubi cikin agogonka wanne ne ya dace da wannan rigar, wanne turare za ka sa a kafaɗa, wanne ne zai bi ƙasa, wanne turare ne a cikin hula, wanne ne a waje, wanne irin man shafa. Duka wannan haka ake yi fa, haka ake yi. Sai haka sai ga mutum yana tafiya yana kallon yaya wannan ta zauna da kyau. To ba za ka rubuta komai ba haka mutu, ko wasiƙa ko text ba za ka yi ba. Allah, ko text ba za ka yi ba, baka da rabo a cikin komai. Sai ka yi wa duniya saki uku da suka ce inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khaful fitana. Duk waɗannan fitintunun ko su ne shaghalat. Ina son ku je ku karanta muqaddima ta me ta Tibbin Nabawi, ka je kuma ka karanta wancan littafin na Ibn Rajab, Fitnatu Shahawat da Fitnatu Shubuhat. Duk inda ka ji ɗan adam ya hallaka, ɗayan wannan ne: ko dai sha'awar mata, gida, abin hawa, kuɗi, sarauta, mallaka, wani abu sha'awa ne, ko kuma mai shubuhohi game da addini. Duk wanda ya hallaka, ko dai duka biyun suka hallaka shi, ko ɗayar, ko kuma ɗayar ta ja mishi ɗayar. Fitinar sha'awa abin duniya sai ta kai ka zuwa ga shiga shubuha, shikenan. To in kai wayo ko kai wa duniya saki uku, kuma sakin da ka kafa shaida ba kome, ka haramta wa kanka sake aurenta, to shikenan ka more. Kuma mecece duniya? Abubuwa shida. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan abubuwan in ka watsar da su, ba su da kima a wurinka ko, to za ka amfana a duniya, za ka amfana a lahira. Amma in ka auri ɗaya daga cikin waɗannan shida ko, ina tabbatar maka ba za ka iya yin komi ba. So don haka ku lura da kyau jama'a, domin a irin waɗannan shekarun namu da muke yanzu ko, shine mafi yawancin malaman duniya suka rubuce-rubuce. Ga mu nan mu kuma ba abin da muka rubuta, ana gwagwarmayan ma a karanta ne. Kuma ba wani abu na bambancin mu da su. Mun fi su wadata a yanzu da muke ko, mun fi su wadata a sanda suke daidai shekarunmu, mun fi su wadata, mun fi su komai. Amma har yanzu ba mu gamsu ba, muna cewa da za mu samu kaza, da za mu samu kaza. Ina fatan kun gane. Maliki Buhubal, Siddiq Hassan Khan ya yi rubuce-rubucen shi yana shekaru 40 da wani abu, sai da ya kai kimma, wai ya kai shekara 50, shine sai zo ya sharhin Muktasar na Sahihi Muslim na Munziri. Amma sharhin Durar Bahiya ko bai wuce shekara 30 da wani abu ya yi ta ba. Sai mu duba mu gani.
Saboda haka kaga waɗannan mashina, Bature ba zai daina yin su ba. Kaga handset ko, Bature ba zai daina yin su ba. Kaga huluna ko, waɗannan garda ba za su daina ɗinka ba. Kaga takalma, ba za a daina. Kaga shaddoji, jakunkuna, ku mata, agogo da yadiddika da atamfofi da sauransu ko, kullum ana nan akwai waɗanda su kuma saboda ta haka za su samu kuɗi. To in ka biye musu ko, to amma bari in gaya muku, 'yan duniya ko, yadda muke shiga cikin bookshop kawai, kun san wani lokacin muna shiga bookshop ba wai mun je siyan littafi kaza ba, a muna yawo ne ko kuma yaya sabo ya fito. Muna buga malaman duniya, sai mu buga mallazi nazala maktabat, wani littafi ne zo library, bookshop, sai ka ji ya ce littafi kaza, ina faɗe kana rubuta, yana faɗe haka ko haka yan duniya ke buga. Hajiya e, da kika je Dubai, wanne sabon kabet ne ya fito? Hajiya e, waɗanne atamfofi, wato wai waɗanne atamfofi ne yanzu latest, waɗanne handset ne latest? Na rantse da Allah ba za ka tsina na komai, ko sallah ba za ka yi ban ka biye waɗannan, ko sallah ba za ka yi ba, don ba za su ƙare ba, shagalat. Saboda haka ina son ku fahimci wannan nasiha ce nake wa kaina kuma nake mana gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki mana taimako. Na'am, gashi nan malam yake cewa wa minhu yu'lamu anna muddata tasnifil kitabi nahazati sana aw qarabatha. Wannan daga nan ne za a gane cewa tazarar da ya ɗauka ta rubuta littafin ta kai dab da shekara guda ko kuma kusa da shekara guda. Nahazat, ta kusa dab, ko kuma qarabat, ta yi kusa, kusancin bai kai tsanani ba, amma nahazat, ta yi dab da shekara. Wa anna nashrahu kana ba'da faragil musannif minhu bi 11 sana. Sannan kuma an buga wannan littafin bayan shekara 11 da kammalawar da mai littafin yewa littafin. Wala'alla sababa hadha ta'khir, an gane me yiwa abin da ya ja wannan tsawon jinkirin da ya zama an daɗe ba a buga ba, kibr maddatil kitab. An gane girman littafin. Kun san girman littafin wani lokaci yana sawa. Kun san abin da ya sa har Albani ya mutu kenan ba a buga littafin Sifatu Salati ba al'aslu, saboda ya rubuta shi wajen shekaru 50, ya rubuta shi da dadewa, sai zan babban littafi ne. To a lokacin kuma yana cikin talauci, ɗaliban ma kowa ma yana ta kanshi, ana neman ina gurasa ma da za a ci, ba a maganan miya, ba a maganan mai. Yana zaune a gidan haya ne kawai da ƙyar. Makarantar gaba ɗaya ta Albani shine falon da ake karatu. To yaya? Ar'ur ya ce wani lokacin idan matar ta ɗora girki, hayaƙin ya dame su, sai an ɗan fita tukuna kicin, ya hayaƙin ya danno musu, sai sun ɗan fita tukuna, sai su ɗaliban sai sun ɗan ɗaga ƙafa, hayaƙi ya ragu tukuna, sannan su dawo falon. An fahimta? Haka aka rayu. To ina ake magana a buga wannan littafin? Sai aje shi, sai rairaye shi, sai aka buga mana Sifatu Salatu, wannan ya karama wanda mu muke gani shine babban. Sannan ya zo ya sake yin talhis dan mitsili kuma, sai aka buga waɗannan guda biyu. Sai bayan ya rasu, jama'a, ina jin 2005, 2005, ba na manta wallahi, ina ƙofar ɗakina da rana a Yola, Samir ya min waya, ya ce littafin malaminmu yau ya fito, mun buga shi gaba ɗaya, gashi a Riyadh, ga kofin ka na aje maka. Na ce wanne? Ya ce Sifatu Sala al'asul, don ba wanda ya taɓa ganin littafin. To gashi nan yanzu, gashi nan mujalladi uku, gashi. Ko an fahimta jama'a? To in ka rubuta littafi da girma, to wani lokacin saboda kuɗi to yana abin nan. To amma yanzu hanyar da malamai suka ɗauko ta zamani ita ce sai ka je ka samu masu buga littafi. Ga littafin nan na buga, na rubuta, kuma ɗalibai suna son littafin nan. Abin da nake so da kai, mu yi yarjejeniya. Zan baka izinin ka buga kwafi 2000, ka je ka buga ka siyar kwafi 2000. Daga nan izini ya ƙare. Duk abin da ka samu na riba, to za ka ainihin bani kashi 1 bisa 3 ko kashi 1 bisa 5. Yarjejeniya a rubuce ake yi. To in aka yi ba a sabawa. Mu a ƙasar mu duk abin da ka ce a zo a yi a ilmance, sai a ce a'a, ai ba haka ake yi ba. Shi yasa ko malaman ba sa iya amfanuwa, ba sa iya tsinana wani abu. Ga kasusuwa kayi ana ta siyarwa, ana cin kuɗi, ana samun kuɗi, kuma kana fama da yunwa. Da sai a zauna a yi tsari.
Dr. Ahmad namu na biyu ke an kai lokacin daga matsalolin rayuwa da magariba yana ɗaukan motar shi yana kabo-kabo tsakanin Kabuga da Gwarzo. Amma ga wani nan ya kawo 100,000. Ku tuna ina magana 1995, ya kawo Malam Ilu 100,000. Malam Ilu, e je ka siyo rikodoji kai ta aiki, ni abin da nake so a Legas nake, kullum in aka yi karatu ka rinka aje min kaset har kuɗi na su cika. To shi mai karatun me ya ci? A shi kuma in magariba ta yi, jami'a na faɗa da shi, an riƙe mai albashi wata 3 an hana shi, ya zai ci abinci? Sai magariba sai ya fita. Kuma ga waɗannan 'yan ɗariƙa suna cewa za su kashe shi, kuma gashi yana kabo kabo. Ba sai su zo su cika motar, in suka wuce can bayan Watari, gadar Watari, su je su shaƙe shi su jefar da shi ba? Duk ba a auna waɗannan abubuwan ba, babu. Saboda me? Ba wai ba mu yadda mu gudanar da komai akan tsari ba. Sai a ce to ai ba haka ake yi ba, wannan yahudanci ne. Hukukut taba, duk wanda ya karanta shari'a, duk wanda ya karanta law, commercial law, duk wanda ya karanta civil law, duk wanda ya karanta law, doka ko ta bature ko ta Allah, ya san akwai hukukut taba, copyright. Ga wani ɗalibi daga nan, menene abin nan, ABU, da ya rubutu ya kawo mani copyright. An san wannan a musulunci tuni tintini an san shi. Kana da yancin kasusuwanka, littattafanka, ka ce kada wanda ya kwafa sai ya zo ya baka kaza. Kana da yanci, haƙƙinka ne. To amma ba mu san wannan ba, sai ce a don Allah ai ake yi wannan, ai boko ne wannan, yahudanci ne. Ok, shikenan, ka bar musu. Sai kuma ka koma shagon Alhaji wani, don Allah Alhaji, eh, a bani bashin omo. Haka fa malaman mu ke rayuwa. Yanzu Samir ni da shi yake gaya mun, yace duk littattafan shi ya danka Sa'adun Rashid. Yace saboda Sa'adun Rashid mutumin kirki ne. Sa'adun Rashid shine za ga yana buga littattafan Albani, silsilar sahiha, da'ifa, daga abin nan za ga suna mishi addu'a li sahibi ha Sa'adun Rashid hafizahullah, ya buga a Riyadh yake. In ka zauna kai yarjejeniya da shi, wannan littafi na ba maɗaba aka izinin ta ci gaba da bugawa nan da shekara 50, amma duk ribar da aka samu, in ina da rai za a bani, in ba da rai za a je a ba matana da 'ya'yana, da shi za su rinka cin abinci. Samir ya ce ya yi haka. Shikenan, yanzu duk littafin da Samir nan da nan sai a je a buga, ba mu matsala. A ciki sai ce da Allah ka kawo min kwafi 100 ka cire a cikin kuɗin da za ka bani na shekarar baɗi. Shikenan, sai ga malami ya rayu cikin izza. To amma mu ku duba, ka zauna ka yi bincike, ka yi wa'azi, ka zauna ka yi bincike, ka yi rubutu, kuma abincin da zaka ci na ya gagare ka, wanda zaka ci gobe ya gagare ka, kuma sai ka tafi bara. Kuma ga wani ƙwazo ka yi. Shi yasa zaka ji Albani a cikin muqaddimar sabon Sifatu Sala ta 11 yake cewa sun buga littafin shi na Sifatu Sala a London, laisa min kaddihim wala min kaddi abihim, ba wahalar su ba, ba ta ubansu ba. An fahimta ko? To lauya ake ɗauka, dole kanmu ya waye, lauya ake ɗauka a zauna a yi yarjejeniya kaza. Bari in gaya muku abin da ya ɗaukaka da'awar Zakir Naik in ba ku sani ba. Yau ga Zakir Naik, saboda wannan abin da ya ya kafa tashar talabijin, ita ce Peace. Zakir Naik yana yin wa'azi akan Kiristoci, suna muƙabala, yana bincike, yana yin laccoci. Saurayi ne, medical doctor ne, ya gama karatun shi na likita bai wuce shekara 30 ko 29 ba. Sai watsar, sai je haddace Qur'ani, ya haddace Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, duk ya haddace waɗannan littafai, ya iya turanci. Shikenan, sai ya zo sai tasha a Indiya ta ce za ta rinka sa wa'azin shi, nawa zai rinka bayarwa? Sai ya zauna da ɗaliban shi, bayi da kuɗi, ya za a yi? Aka ɗan tattaro da ƙyar, ana ɗan biya ɗaya a mako, sau biyu, haka ana tafiya. Shikenan, ran nan sai mutanen Indiya, Musulmi da Kiristoci da Budawa da maguza, kowa yana son kallon wa'azin. Sai ita wannan tashar, kuna ji ko, sai ta rinka saka talla a tsakiyar kallon program din. Mutane kowa ya tsaya a ƙasar Indiya yana, sai ana tallan Magi misali, ana tallan Omo. Wannan yana daga cikin wayan jarida fa. Sanda mutane suke son kallon wani program, sai ana jefa talla a tsakiya. Da haka yanzu ka je NTA ko, labaran ƙarfe 9, talla a wannan lokacin ya fi abin nan, don duk wani dan boko lokacin yake kallo. To garin kallon labaran sai ga wani Omo sabo ya fito. Market strategy ne a cikin harkar media. Shikenan, sai Zakir Naik da ya fahimci haka, kaga amfanin kasantuwar shi dan boko kenan. Ran nan da suka zo suka ce ba da kuɗi, sai ce ba zai bayar ba.
Sai ce a daina sa program ɗin. Sai suka ce a dan me? Sai ce bai da kuɗi. Sai suka ce za a ci gaba da sawa kyauta. Don in ya tsayar da sawa, to waɗancan tallace-tallacen ba za a yi su ba. Ce to a ci gaba da sawa kyauta, sai ƙyale su. Da aka yi watanni sai ce a daina sawa, sai an biya shi. Ya ce sai an biya shi, in ba a biya shi ba, ba za a sa ba. Sai suka zo suka yarjejeniya, tunda yanzu suna neman kuɗi ne da wa'azin shi, shi kuma yana fama da talauci. Kuna fahimtar yadda ake yi, jama'a? To in ba ka yi bokon nan da ake cewa Yahudanci ba ko tunani, in dai irin na ustazai ne, amma ba fa na Musulunci ba, don Musulunci ba haka yake ba. Tunanin ustazanmu da kwakwale suka mutu, sai ka mutu cikin talauci kai ma da kwakwalwarka ta mutu. Sai Zakir ya ce sai an bashi kuɗi. Shikenan, sai yanzu ana bashi kuɗi, ana bashi kuɗi, ana bashi kuɗi. A biya ƙasaita, sai aka zauna aka rubuta yarjejeniya babba wadda za a rinka bashi miliyoyin kuɗi. Shikenan, gaba ɗaya sai ya sanya copyright protected akan duk resources ɗin shi. In kana son ƙasar ɗin shi, ka zo ku yi yarjejeniya, nawa za ka bayar, nawa za a baka ka buga izini, kaza kaza. Da wannan hanyar yau Zakir Naik, tashoshin duniya na talabijin duk sai suka ce a suna son su rinka sa program ɗin. Sai ce nawa za a rinka bashi? Saboda da wannan tasha ta sa, ana cikin sawa sai Dangote ya zo ya ce don Allah yana so a rinka mishi tallan taliya daidai lokacin, don ya san jama'a na kallo. To nawa Dangote zai bayar? Dangote zai rinka bada miliyan 50 a shekara. To Zakir sai ce to nawa za a bashi a cikin miliyan 50 din? In ba haka ba za a sa ba. To kai ustaz sai ka ce a liwajihin layi, su liwajihin layi suke wa Dangote. Shine abin da kwakwalanku ba sa aunawa. Su fa ba liwajihin lahi ba ne, shi liwajihil mali ne. Kai kuma sai a zo wurinka, to akar makallahu, Allah ya ƙara girman makaranta, kai akar, sai aka 2,000 a soke maka ƙasan buzu, amma da kai dan iska, kana nan kana warin baki, su suna can suna goge bakinsu da cinyoyin kaji. Sai ce bai yadda ba. Sai a zo sai a ɗiban mishi kuɗi mai yawa cikin wannan da Dangote zai biya. Abin da ake so ka gane yanzu fa, ba gidan talabijin ɗin ne a cikin aljihunsu suke biya ba. Kai abin da baka gane ya kenan. A'a, a cikin abin da suke samu ne ƙarƙashin ka, kai ma a baka wani abu dan ka rayu, gobe ka ƙara shaƙe wuyanka da necktie, turanci ya fito. Sau da haka Zakir da tafiya ta yi tafiya ko bam, sai kawai sai gashi zai kafa tashar talabijin. Zakir sai ya fita bayan gari a India, bayan gari sai fili. Filin, jama'a, ya fi girman anguwar Gaskiya ɗinnan gaba ɗaya nashi ne. A nan ya kafa tashar talabijin ɗin, a nan tashar, a nan filin sallar shi yake, makarantar shi, komi nashi a nan yake. Shikenan, sai zo sai kafa gidan talabijin ɗin shi, shine Peace TV. Sai je gayyato sauran malamai, sauran tashoshi kuma su ci gaba da sawa, ana kawo kuɗi, da awashi tana ƙarfi. Shikenan, yanzu suna nan sun kafa makarantu, yanzu suna dab da za su buɗe jami'a. Duk da wannan da'awar da suke yi, me kake tunani da haka muka yi da'awa Abubakar Gumi, da'awa Malam Jafar, da'awa duka ba mi ba? Saboda me? Kawai an ci mu da ai ba kyau, ai Yahudanci ne. Eh to ina kuke da dalili akai? Ina lauyoyinku? Ina waɗanda suka karatun shari'a? Duk an san waɗannan abubuwan, amma al'ada ta take. Yanzu da'awar ita ta yaɗa kanta da kanta, ba wanda ya wa Zakir wannan abu, da'awar ce ta yi. Amma saboda me? Saboda an yi amfani da ilimi. To shi yasa bokon nan ku yi shi, ku haɗa shi da Arabiya, kanku zai waye. Amma ba haka ba ko haka da'awoyi za su yi ta tasowa suna ta mutuwa. Saboda me? Ana jiran Alhaji wane ya taimaka. Na gane Alhaji wane na taimaka, kun san me za a yi mishi? Sai ga yana faɗa da gwamnati, sai a rusa shi. Bari in gaya muku bisaraha, yanzu ministan Abuja gina masallacin Gwallaga na Bauchi na yanzu. Lokacin da aka gano 'yan Gwallaga ga irin ra'ayinsu, ba sa tare da Goodluck, sai aka nemi a takura mishi, sai ce a sam, ba shi ya taimaka ba, sam. Ya fito ya karyata, ya faɗa da wasu mutane dan da ƙyar ya kwaci kanshi a Abuja wurin Goodluck. Me yasa? Da an gano yana tare da su, su kuma ba sa tare da Goodluck, sai a karya shi. In aka karya shi, sai a ga yadda zai karasa taimaka musu.
Shikenan, duk wani abu sai ya daina. Saboda me? Saboda su kuma ustazai ba su da saiti. In ya taimaka muku a ɗaki, madadin ku yi shiru, sai ku zo ku je, to ko da dai ranka ya daɗe ya ce kan mu faɗa, amma gaskiya mu wallahi tallahi ba za mu iya yin shiru. Ustazai kai, ai ustazai akwai fahimta. Allah ya kiyaye. Wallahi wallahi suka ja mishi bala'i, da ƙyar ya kwaci kanshi a cikin cabinet ɗin Goodluck, da ƙyar da ƙyar, saboda makiyan shi ne suka koma suka gaya wa Goodluck, suka ce gashi, suka ba Goodluck hoton masallacin. Ya ce a ƙarya ne, tam shi ba ruwan shi da su, kaza kaza. Tuni narrow escape, da ƙyar ya sha wallahi, ba na haka ba tuni za su tumɓuke shi. Ina fata an gane. Kun san ba inda ake amfani da ziga irin fada da siyasa da tsegumi. Karanta surar abin nan, Saba ne ko Namli, kaji qalat qalat, menene, innal muluka, da inda jawaban nan dai da aka yi game da aludo, huda huda, ina alhuda huda am kana min alghaibina la u'adhibannahu. Sai a ranka daɗe, ai alhuda huda ai ya daɗe yana abin nan dai, amma dama mun yi shiru ne, amma yau dai tunda ka gani da kanka, to shikenan ranka ya daɗe. Ai dama shiru muka yi, ai ya taɓa faɗin kaza ma, ranka ya daɗe dai duk lokacin dai duk ɗaga kafa muka yi, amma dai yau tunda ka gani ranka ya daɗe shikenan. Ina fata an gane. Sarkin Zazzau ya taɓa faɗa min haka wata ran da muka je da daddare, lokacin da muka je da su wannan Malam Junaidu, sun zo daga Sokoto wata munasaba. A lokacin an yi mana wancan makircin na sallar Juma'a mu na farko, ya ce na ce maka ka rinka zuwa nan, ka rinka zuwa, ba ka zuwa ne, shi yasa suke maka makirci. Haka ne fada, yanzu in na shiga duk zan tarwatsa su. Makirci ne kawai. Ai haka in na shiga yanzu ko kwana biyu sai wani za a cire shi a hakimi. Makirci ne kawai, ka iya ka je kai makirci, ka kulla nan, ka haɗa nan, ka haɗa, ka buga kansa, shikenan. In ya zo sai a ce fita algungumi, Allah ya tsine maka albarka, shikenan. Allah kai ha ba mala, ai Allah da ya kiyaye. Ai ba dan tsoron lahira ba jama'a, wasu sun shiga uku fa. Allah tallahi, wallahi muka taso wasu, wallahi sai an kashe wani. Sharri da makirci da annamimanci duka. Yau an aka haife ka a ghetto cikin Hausawa gangan, ai kuma sai dai gafara Allah jama'a. To ina ne? Ai kaset ma ya kare ko? Eh, na'am. A sai cewa haka ne ko? Idh huwa awsa'u kitabin lahu. Wannan littafin shine mafi faɗi daga cikin littafai, mafi yalwatan littattafan da ya rubuta. Fajullu musannafatihi, mafi yawancin littafan shi rasail sagira, yan ƙananan littafai ne. Kun gani ko? Kun ga irin su ai, kamar yadda kuka gani. Ka gani? Kaga wannan littafin shi ne, kaga wannan ma littafin shi ne, kaga wannan ma littafin shi ne. Duk haka yan littafan shi suke, yan ƙanana ƙanana ne. Ina fata an gane. Rasail, kun ga duk irin waɗannan yan ƙananan littafai ne. An fahimta jama'a? To amma wannan littafin kun ga a ce yanzu wannan ƙwaya ɗaya ne cikin huɗu, to ai kun ga babba ne. Ya ce na sharaha ala halakatin fi mujallat. Kuma galibin waɗannan littafai 'yan ƙananan ko yana buga su ne ma a wasu columns, columns da ake bashi na mujalloli kawai. Kun san akwai columnist, akwai wanda yake jarida kaza za ta girma sai ta je akar makalla an baka shafi guda. Don haka duk sanda za ta fito a mako ko a wata ko a shekara, to wannan shafi guda naka ne. To sai zama ya yi daidai ya rubuta wani ƙaramin littafi, sai kawai sai ce a buga wannan ƙaramin littafin, shine makalashi. To galibi yana yaɗa su a nan ne. Summa jama'aha, an gane, wa naqahaha wa naqaha ba'daha wa zada alaiha. To bayan ya sa su a mujallu kuma sai tattara ya tace wasu daga ciki, wasu ya ƙari. Wa nasharaha ala hay'ati kutayyibat, sai kuma ya buga su a yadda suke a littattafai, amma asali a mujallu yake bugawa, amma wannan sai zama babba ne haka. Ina fatan yanzu dai daga wannan kun karu da abubuwa masu ɗimbin yawa. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka ƙwarai da gaske. Na'am. Akwai Ar'ur mana, ƙwarai za ka ji suna ta zagin shi, amma Ar'ur ba shine yake abin nan ba, Adnan shine a cikin tashar Safa wanda yake wa 'yan Shi'a raddi. Ko yanzu ka je, Albani ya amince da shi sosai, don Albani ya ja shi jika har ya kai Ar'ur ya faɗi cewa Albani ya taɓa saka shi a cikin wata shari'a mai wahala. Mata Albani ita uwar su Abdurrahman wadda ta rasu, kun san ita rasuwa ta, dan saurara jama'a.
Tana kukan cewa Albani ya faye yin baki kullum, ita kenan girki, da ta ɗora girki an cinye, baki sun zo, sake ɗorawa. Ita kuma gata ita kaɗai kuma ta tsufa. Sai Albani ya kira Ar'ur ya ce, "Zo kai mana shari'a." Ya ce, "Ka ji abin da take cewa. Abu Abdulrahman ya zalunce ni, ya matsa mini, gani tsohuwa, ya ni girki ya yi min yawa, baki kullum, sauke girki, ɗora girki." Sai na gama sauraron ta tsaf, na ce, "Kai malam, ka yi zalunci, malam baka kyauta." Sai ce, "A kai na kira ka ka yi hukunci kuma baka ji ni nawa ba?" Ya ce, "A'a, ni ba zan ji naka ba, ka yi zalunci, baka kyauta." Yawwa, ita kuma sai ta ji daɗi. Don haka ke za ki huta, ba za ki sake wahala ba, ba za ki sake wahala ba, za ki huta, babu sauran girki. Malam, e za ka yi amarya. A to ba ka yi adalci ba, kai ma ka yi zalunci. Ce to ke mijinki ya yi zalunci ne ma mai shari'a ko almajirin shi ne sosai. Ku rinka karanta YouTube, ka je ka sa YouTube, za ga wannan video din da kanshi yake faɗi. Sun ɗan sa video clip ne na minti 5 haka. Na fata an gane. To anan za mu saurara.